Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata ƙissa wanda take magana akan sirrin yin abu don Allah. Ya zo a tarihi cewa akwai wani malami kuma bawan Allah wanda yake zuwa daji yana yin bautar Allah a keɓe. To sai ya kasance a hanyarsa ta zuwa akwai wata ƙatuwar bishiya inda mutane suke zama suna yin saɓon Allah, suna caca, suna dara, sannan suna bautar gumaka. Wata rana sai malamin nan ya ɗauka gatari ya hau dokinsa ya nufi wannan wurin bishiyan domin ya sare ta ya hana yin saɓon Allah a wurin. A hanyarsa ta zuwa sai shaiɗan Iblis ya siffar mutane ya tare shi a hanya, yake ce bayan sun gaisa yake ce mai, "Malam, ina zuwa haka?" Sai yake cewa, "Zan nufi wancan babban bishiyar ne domin in sare ta in hana saɓon Allah a ƙarƙashinta." Sai shaiɗan yake ce mai, "To ina ruwanka, da ma ka ƙyale su sun ci gaba da abin da suke." Sai yake cewa, "Ina, ba zan iya bari in ga ana saɓon Allah ba kuma in ƙyale." Sai shaiɗan yake ce masa, "Na yi maka alƙawari idan ka koma zan rinƙa baka dirhami 4 kullum." Sai malamin ya tsaya ya yi tunani, sai yake cewa, "Anya kana ganin haka zai yiwu?" Sai shaiɗan yake ce masa ya yi masa alƙawarin cewan zai yiwu haka. Sai malamin nan ya koma gida. Bayan ya koma gida, da ya tashi washe gari sai ya ga dirhami 4 huɗun nan. Ya ga dirhami huɗun nan har na kwana 3 a jere. A kwana na huɗun da ya duba sai ya ga babu. Sai ya fusata, sai ya tashi ya ɗau gatarinsa ya hau doki zai koma domin sare bishiyan nan. A hanyarsa ta komawa sai ya ƙara haɗuwa da Iblis, sai yake ce masa, "Ina za ka je?" Sai ya ce, "Zan je ne domin in sare bishiyan nan." Sai yake ce masa, "Ka makara, ba za ka iya yin komai ba, domin a wancan karan ka yi fushi ne domin Allah Ta'ala, a lokacin nan ba wanda ya isa ya hana ka ka je ka sare bishiyan nan. Amma yanzu kuwa fa ka yi fushi ne saboda dukiya. Idan ka je zan sa su maka dukan tsiya kuma su kashe ka." Sai malamin nan ya yi takaici, sai ya koma, sai yake cewa, "Ina ma a ce na aikata abin da ya kasance tun farko, ina ma a ce a lokacin ban biye wa shaiɗan na saɓa ma Allah ba." Shaiɗan kenan, babban maƙiyin ɗan adam a doron ƙasa. A kullum burin shi shine idan zaka aikata alkhairi ya hana ka, sannan idan zaka aikata sharri ya tunzura ka. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.